Bismillahir Rahmanir Rahim. Dama ta biyu, kashi na 14. Su Kamal ne suka shigo ɗakin, ganin haka ya sa Kamal tambayar ba'asi. Nan ta shiga labarta mashi abin da Bashi ya ce tana yi. Kamal kunshe dariyar shi ya ce, "Kai, amma fa dakta ka samu ƙanwata da yawa, ita kake kira da mai S4 a class? To ki haƙuri, wasa yake miki ai." Da ƙyar ya lallaɓa ta ta haƙura, daga nan suka yi sallama da Dr. Bash. A waje suka ɗauki Amira suka koma gida. Kwana Aslam 3 jiki ya yi sauƙi sosai. Na ya ce shi ya gaji da zaman asibiti, a sallame shi. Ɗin sallama shi Bashir ya ce sai ya yi sati. Ta da balli ya ba shiri Dr. Bash ya rubuta mai sallama. Bayan kwana 2 Aslam tuni ya gyagije kamar ba shi ba ne aka kai asibiti, rai a hannun Allah. Sai dai fa ƙarfin hali kawai yake yi. Bai bari ya saka damuwa a ran shi ba, ƙoƙari yake ya yakice ta daga zuciyar shi, amma abu ya gagara. Kullum burin shi ya ganta, duk ran da bai saka ta a idanun shi ba, baya iya barcin kirki. Zai kam gaba ɗaya ya tattara al'amarinta ya watsar, don yanzu ba ta gaban shi ma. Kullum cikin yawonta take ita da Bibalo. Abu ɗaya ya sani, ya saka ana bibiyar mashi ita duk inda ƙafarta ta taka a garin Mina. Akwai masu bibiyar ta. Idan kuma ta dawo da daddare, idan ta kawo kanta gare shi zai biye mata saboda fita haƙƙinta, idan kuma bata kawo ba, a sauka lafiya, kowa na ɗakin shi. Da safe kuma ba lallai su ga juna ba, saboda Aslam da sassafe yake fita, zai je can farkon layin shiga family house ya yi parking ya zauna ya jira har Bello ko Kamal ya ɗauki su Asma zuwa school. A nan yake samu ya ganta kullum, duk kuma ranar da bai ganta a ranar ba, har school yake bin ta a ɓoye a ɓoye don kawai ya ganta. Idan ba haka ba kam ranar ba zaman lafiya. Da daddare ma sai ya manna hotonta akan ƙirjinsa yake iya samun barci. Yau da ya kama kwana 20 cif da sallamarsa daga asibiti, ya gaji. Muryarta kawai yake son ji, gashi ba damar ya je family house a halin yanzu. Da na sani ya shiga yi na cewa da ba zai ƙara zuwa gidan ba. Yanzu gashi yana son zuwa ko don ya ji muryarta, amma ba hali. Zuciyar shi ce ta shiga bashi shawarar iri-iri na yanda zai iya samu jin muryarta. Ya yanke shawarar kawai gidan zai tunkara, ya fuske ya shiga falon Momi ya zauna. Wata zuciyar kuma ta ce ya yi ɓadda kama ya shiga gidan a matsayin shi na abokin Amir. Ƙila ya samu ya ganta. Wata kuma ta ce ya yi shigar mata ya je. Shawarwari dai marasa kan gado iri-iri. Ƙarshe dai ga ba ta yadda zai iya shiga gidan ba tare da an gane shi ba. A haka ya ajiye batun zuwa gida, ya bar shi a zai tare a school kawai, zai tare ta a school kawai a yi wacce za a yi. In ma zagin shi za ta yi ta yi, shi dai kawai ya ji muryarta. A family house kuwa shirye-shiryen biki ya kankama. Ƙannen mahaifin Amir sun zo neman auren Amira kuma an ba su. Abinka da tuwo na maina. Ba wani ɓata lokaci aka gama komai, haka ma batun Asma da Kamal. Shi ma dai duk na gida ne, ba wani tsatsayawa. Soyayya tsakanin Barista Adam da Zara kam abin ba a cewa komai. Kullum suna maƙale a waya, cikin ƙanƙanin lokaci ya nasarar sace zuciyarta. Tun tana jin kunyar shi tana ɗare-ɗare da shi har ta zage ta shiga mayar mai da martanin zafafan kalaman soyayyar da yake gaya mata. Dan Barista Adam ya iya bi da ita sosai. Dama kuma can Zara akwai sauƙin kai ba kamar Batul ba ce. Su ma dai magana ta yi ƙarfi don har an shiga gida an gana gemu da gemu. Matsalar su ɗaya Maryama uwar gidan Barista Adam tana can ta tada hankali. Ita ba ta son kishiya, sai dai ya zaɓa ko ita ko Zara. Shi kuma ya ce duka yana son su. Har wayar shi ta ɗauka ta kira Zara ta zage ta tas wai ta rabu mata da miji. Zara kam shiru tai, ai kuwa Batul da ke gefenta ta fuske wayar ta shiga mayar mata da martani. Kace-kace suka yi a wayan nan wanda na tabbata da a kusa da juna suke ba abin da zai hana a doku. Kuka Zara ta fashe da shi wai ita ta haƙura da auren Barista Adam. Ai kuwa Batul ta mata ca aka ta ce tab, tunda nake ni kam ban taɓa ganin wawuyar mace irin ki ba. Dan kawai kishiya ta kira ki ta miki wannan ɗan barazanar shine zaki ce kin fasa auren masoyinki? To wallahi sai an yi auren nan ko don mu gyara mata wancan karkatacciyar matar tashi zama. Kwafa ce ta ce Allah kai Allah ya ga aniyar jaki yasa bai yi shi da ƙaho ba. Da ni ne a matsayinki da sai na ci uban wannan wawuyar matar. Ta ci matar tashi la'ada waje. Ke ma kuma dole ne ki ƙarfafa zuciyarki, in ba haka ba za ki sha wahala a hannun kishiya. Zara cikin kuka ta ce wallahi Batul ba na son tashin hankali ko kaɗan. Kiran Barista Adam ne ya katse masa maganar da suke yi. Kin ɗagawa Zara ce, Batul ce ta ɗaga ta saka a handsfree. Cikin rawar jiki tana ɗauka ko gaisawa ba su ba. Barista Adam ya shiga ba ma Zara haƙuri cikin lallashi da kwantar mata da kai. Tsoron shi ɗaya ma kar ta fushi ta ce ta fasa auren shi saboda abin da Maryama ta mata. Dan ya san ta sarai ba ta son tashin hankali. Dan idan ta fasa auren shi, shi kam ya shiga uku. Tausayin shi ne ya kama Batul ganin yadda ya ruɗe lokaci ɗaya.
Lalle yana son ‘yar uwar nan tata sosai. Ta tabbata idan ta shiga gidan ba za ta wahala ba. Kwandon masifar da ta yi niyyar sauke mai ta mayar ta adana abinta. Miƙa ma Zara wayar ta ta mata alamar ta mishi magana. Amsa ta ta nuna ba komai ta haƙura. Nan ya shiga zuba godiya abin tausayi. Abba suna gama wayar ya haura ɗakin Maryama a fusace kamar wani mawuyacin zaki. To ni dai na ce Allah wuci zuciyar Malam Adamu. Ɓangaren Bash kam ya riga ya gama gane soyayyar Batul ta gama mai mugun kamo har fiye ma da yadda ya ji son Asma a kwanakin baya. Sai dai kuma shi kaɗai yake kiɗan shi kuma ya taka rawar shi. Na yi ta maƙiya ma ta ɗauke shi. Yanzu idan gidan ya zame mashi zuwa gidan ya zame mashi wurin zuwa kullum. Haka zai je yayi ta tsokanar ta, ita kuma tana zuba mai masifa. Shi ma kuwa a fuskan ma bai taɓa nuna mata yana son ta ba. Kullum cikin haɗe mata rai yake yi kar ta raina shi dan ya san halinta. Tsokanar ta da shi kullum ta yi kwantai, ba ta da farin jini, an kawo kuɗin auren kowa banda nata, ƙila ma ko saurayi ba ta da shi. Ai kuwa waɗannan kalmomi na fusata Batul. Nan za ta shiga zuba ruwan bala'i randa Momi kuma ke kusa ta tsawatar mata. To ranar kuwa har kuka sai ta yi ta yi ta yi ya daina zuwa gidan, ya daina shiga harkar ta, ya ƙiya. Kowa na gidan ya dasa musu ayar tambaya. Ga dai su ba wanda zai ce soyayya suke yi. A rasa takamaiman meye a tsakaninsu. Ko mutum ya yi tunanin soyayya suke yi, idan kuma ka ga yadda suke yi ‘yar tsama, sai ka cire wannan tunanin a ranka. Asma da Amira kam tsokanar ta suka yi da ta Dr. Bash. Ko dai da Bash za a yi ne? Ta ko ce Allah ya kiyaye wannan ɗan banzan mutumin. Ni wallahi ku daina haɗa ni ma da shi. Don wallahi na fi ƙarfinsa ko maza sun ƙare ma. Amira ta ce in fa Batula, kar fa mu zo reshe ya juye da mujiya. Dan wannan kwanakin ma da Dr. Bash ya kwashe yana zare gidan nan ba ƙaramin sabawa Batul ta yi ba da yanayin tsokanar shin ba. A kullum har Allah Allah take yi lokacin zuwan shi yayi. Haka za ta zariya tana duba agogo. Yau dai bai samu zuwa ba, luƙus ta akan bed. Bini bini ta duba agogo har wurin ƙarfe 1n dare babu shi babu labarinsa. Zara ta duba Asma da ke gefenta ta nuna mata Batul da zinɗe. Kallon Batul ɗin ta yi suna dariya ƙasa-ƙasa. Cikin raɗa Zara ta ce, yau mutumin ta bai zo ba duk ta wahala. In an yi magana ta ce ba ta son sa. Allah ya kiyaye. Asma ta ce ai ko da yau zan gwada ta na ga ƙarshen ƙarya. Tashi ta yi ta fita daga ɗakin ta ɗan laɓe can kuma ta shigo da sauri hankalinta a ɗan tashe tana cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah sarki Dr. Bashir. Zara ita ma cikin pretending ta ce subhanallahi, me ya samu Dr. Bashir ɗin? Ta ce yanzu aka bugo ma Momi wai yayi accident. Batul da dama tun da Asma ta shigo ta miƙe daga kwance da take. Jin kuma abin da aka ce yasa ta miƙe a zabure tana dafe ƙirjinta da ke bugawa da ƙarfi kamar zai faɗo ƙasa. Ta ce da gaske kike Asma? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku na lalace. Gani suka yi ta zube akan gado dabas tana wani irin numfashi kamar za ta sume. Cikin ɗan tsorata Asma ta kalli Zara suka haɗa ido. Ai ba shiri Asma ta ce ke fa da wasa nake miki. Kawai dai mun yi ne mu ji bakinki. Ɗagowa ta ta kalli Asma ta ce da gaske wasa kike? Ta ce wallahi wasa ne, kin ji na rantse maki. Ajiyar zuciya ta sauke kafin ta koma ta kwanta da gingine. Ai ko dariya suka sha kwasa suna mata tsiya. Wai wannan wani irin gulmammen soyayya ne? Gara ma in za a fito fili tun lokaci bai ƙure musu ba ehe. Duk rawar kan Batul kasa tanka masa tai dan da gaske maganar ya dake ta sosai. Ita dai ba za ta ce ga dalilinta na damuwa har haka ba. Dan kawai an ce Bash ya yi hatsari, dan ita dai ta san ba ta son sa, shi ma kuma ya sha gaya mata shi me zai yi da ita. Amira kan ba ta ɗakin, tana can wajen Amir ɗinta suna fira a min falo. Sai dai ta dawo aka gaya mata me za ta yi kuma ita ma ba dariya ba. Haka suka saka ma Batul zafi ranar nan. Ita ko kasancewar jikinta ya mutu ya sanya ta kasa tanka su. Sai da suka yi mai isar su suka ƙyale ta. Har Umi da ke Abuja sai da Zara ta kira ta ta bata labari. Kasancewar sun ɗauke ta kamar ƙawarsu ba sa ɓoye mata komai. Ita ma Umi dariya ta ta ce gulmammiyar banza, ku ƙyale ta kawai, nan gaba za ta gane kuranta. Shi ma Bash ɗin a nashi ɓangaren kasa sukuni yayi yau. Gaba ɗaya bai saka ta a ido ba, bai ji muryarta ba, bai ga ɗan cikulin bakinta da ke bala'in burge shi na murguɗawa ba. Duk sai yake jin shi ma kamar mara lafiya. Kasa daurewa ya dole ya lalubo wayar shi ya danna ma lambar ta da ya ɗauka a wayar Amira kira. Tana kwance jiki a mace, call ɗin ya shigo wayarta, ganin lambar mara suna yasa ta ƙi ɗagawa har ya katse. Sake kira yayi, don haka ta ɗaga, nan jin wa ke damunta a tsohon daren nan. Shiru tai bata ce komai ba kuma bata katse kiran ba, ta dai ɗaga ta kara a kunne. Daga can ɓangaren Dr. Bash ya sallama tun kan ya ƙarƙare sallamar ta gane muryar shi. Take wani daɗi ya lulluɓe ta, bata san sanda ta saki murmushi akan leɓɓanta ba. Amsawa ta yi tare da tambayar don Allah wa ke magana.
Shi ma can a can ɓangaren ya ce, "Please, da wa nake magana?" Miƙewa ta da kwancen da take, ala dole bata gane shi ba. Ta ce, "Malam, ya zaka kira ni kuma kana tambaya wa ke magana? Baka san wace ce ba ka kira?" Nan ne dariyarsa ya dake yana cewa, "Ni ma gani nai amin flashing da wannan lambar yanzu. Shi yasa na kira na ji kowa ke damuna cikin wannan daren." Zaro ido ta yi waje jin sharrin da zai mata wai ta mai flashing. Ta ce, "Wallahi ya Bashir, ka ji tsoron Allah. Ni ban kira ka ba, ba ni ma da lambar ka." Dariya kwashe da shi ya ce, "Ashe dai kin gane ni. Ni za ki kawo ma rashin yam ki ce wani wa ke magana? To Dr. Bashir ne, yaro mai farin jini, son kowa kin wanda ya rasa, kyakkyawa ajin farko ba irin wata ba." Ai nan ta shiga kushe shi, shi kuma yana wasu kansa, yana tsokanar ta. Yana kunna ta bai bar ta ba ma kuwa sai da ya saka ta kuka ma. Su karan kansu ba su san dare ya tsala haka ba sai da suka kashe kiran. Washe gari da misalin 12 na rana Aslam ya isa school ɗinsu Asma. Daidai lokacin ta fito daga kantin ruwa. Ta siya ma ta sha ɗin don ƙishi take ji. Zara kuma ta ƙi raka ta wai akwai rana. Tun daga nesa ya hango ta cikin tafiyar ta mai jan hankali. Shagala yayi da kallonta kafin kuma a hankali ya furta, "Ya Allah, ka mallaka min wannan baiwar taka, ba dan halina ba, Allah ba dan na isa ba." Ganin za ta wuce shi ne yasa ya tada motar nufar ta ya gadangana kamar zai ture ta da mota. Har ta gama sadakarwa ma ta mutu ya taka birki a gabanta dab da ita. Fitowa ya sha kwalliya sosai cikin ƙananan kaya. Sai zuba ƙamshi yake don kuwa sai da ya tsaya ya mata kwalliya mai sunan kwalliya sannan ya baza turare ya kamo hanya. Ganin ya Aslam ya sa gabanta yankewa ya faɗi mugun faɗuwa. Nan ta shiga a uziya a zuciyarta. Takowa ya gabanta ya jingina bayan shi da jikin motar. Zura hannaye aljihu ya zuba mata idanu. Ita ma dai ƙuri ta mai idanunta cikin nashi babu alamar kunya ko shakkar shi a cikin ƙwayar idanunta. Saɓanin da idan ta gan shi ko ɗaga kai ba ta iya yi a gaban shi balle har ta kalli cikin idanunsa. Ganin kallon ƙudan ya ƙi ƙarewa ya sa ta ce, "Lafiya malam, za ka tsaida ni a tsakiyar hanya? Ina da abin yi fa." Ta faɗa cikin haɗe girar sama da ta ƙasa. Daɗi ne ya lulluɓe shi jin muryarta da ya daɗe yana begen ji. Murmushi mai ciwo ya ce, "Husna, ina son ki." Idan ta ƙwar cikin nashi ta ce, "Ƙarya kake Aslam, ba ka so na kuma baka taɓa so na ba. Yaudarar kanka kake da cewa kana so na. Bakin da ya furta ƙi ko ya zo ya furta so daga baya ƙarya ce kawai. To bari in gaya maka, ko ka so ni ko ka ƙi ni Aslam, ni ba na son ka, ba na son ka, ba na son ka. Ka fita a hanya ta, Kamal nake so domin shi ne ya so ni ya tallafi rayuwata tun ban san kaina ba." Har ya hannayenta ta yi alamar roƙo ta ce, "Dan Allah na roƙe ka Aslam, kar ka ƙara shiga sabgata domin na zama mallakin wani. Nan da 'yan kwanaki zan zama mallakin farin cikin zuciyata Kamaluddin." Tana kaiwa nan ta juya a fusace kamar kububuwa ta bar shi nan tsaye kamar mutum mutumi. Ya kusa kwashe 20 minutes a tsaye a wurin bayan wucewarta kafin ya shiga motar shi ya fige ta da wani irin mahaukacin gudu ya bar cikin school ɗin. Zaune suke a cikin Republic sun yi odar abinci kowaccensu cikin kwalliya da ka gansu kaga manyan babes. Ma'aikacin wurin ne ya gabatar masa da abincin da suka yi oda. Ana ajiye abincin ƙamshin shi ya bugi hancin Zee, take ta ji zuciyarta na tashi. Amma haka ta daure ta kai loma ɗaya bakinta. Wani irin amai ne ya taso mata mai ƙarfin kankace mi. Ta shiga kelaya shi a cikin mayafinta. Yawancin mutanen da ke wurin masu ƙyama. Tashi suka dinga yi suna fita da gudu. Ma'aikatan gurin ne suka yi kanta suna mata sannu. Bibalo ma ba a bar ta a baya ba. Sai da ta amaye abincin da ta ci ranar kaf Bibalo ta tallabe ta. Ta kai ta toilet ta wanke fuskarta da bakinta. Mayafinta kam kilina ɗin gurin ta ɗauke ta saka a bola ta gyara gurin. A mota bayan sun fito daga gurin haɗe kanta ta yi da sitiyari. Ta yi tana ta sauke numfashi. Bibalo da tun ɗazu ta dinga mata ayar tambaya ta kalle ta ce, "Ƙawata, ba dai ciki kika yi ba?" Da sauri zai ta ɗago ta kalle ta ce, "Ci me?" Bibalo ta ce, "Ciki." Zai ta girgiza kai ta ce, "Ina, ba zai yiwu ba. Ciki a ɗan shekaru na? Ke ba ni da wani ciki." Bibalo ta ce, "Ta yaya kika tabbatar ba ki da ciki? Yaushe rabonki da al'ada?" Take gaban Zai ya faɗi don ita ta manta da wani abu wai shi al'ada. Don kan aurenta da Aslam rabanta da shi. Ganin yanayin ruɗin da ta shiga hakan ya tabbatar ma da Bibalo hasashenta ya tabbata kenan. Murmushin mugunta ta yi a zuciyar ta ce, "Na samu hanya mai sauƙi da zan raba ki da Aslam har abada. Wawuya kawai. Kin mutu tun da kika ɗauki amana kika damƙa wa Bibalo ta ƙi zama." Bibalo ta kalli Zee ta ce, "Ke nake saurare ƙawata. Na ce yaushe rabanki da period?" Zee ta ce, "Tun kafin bikina, yau wata 2 kenan." Bibalo ta ce, "Tabɗi jam, ai kam dan ba mu ga ta zama ba. Dole mu je a gwada mu gani ko cikin ne." Zee ta ce, "A ina za mu gwada bayan yanzu dare ne? Kowane asibiti muka je kin san dai za su ce mu je mu dawo gobe ne. Kawai mu bari goben sai mu je." Murmushi Bibalo ta ce, "Ba asibiti za mu je ba. Ke dai kawai ki bar komai a hannuna. Tabbatar cikin kawai muke da buƙatar ji yanzu. Mu je pharmacy mu siya P-test mu gwada mu gani."
Tada mota zai ta suka gangara na Uzu Family Pharmacy suka siyo Peters ɗin har guda biyar. Gidan su Bibalo da ke unguwar Limawa suka nufa. Gida ne da ba kwaɓo, komai yaro ya ga dama ya yi. Toilet suka nufa, zai ta fitsari a wani ɗan ƙaramin kwalba irin na turaren ɗuri. Saka abin gwajin suka yi, minti 1 kuwa ya nuna musu layi jajaye guda biyu. Ciki ya tabbata a jikin Zee. Ɗaura hannu ta yi a ka ta ce, "Na shiga uku ni Zainabu, na lalace. Wallahi ba na son cikin nan, ban shirya haihuwa yanzu ba. Wallahi ba na son jikina ya lalace. Yanzu da na haihu shikenan nono na zai zube, abubuwa da yawa za su canja a jikina. Aslam zai daina sona, zan yi saurin tsufa." Bibalo ta ce, "Baki shiga uku ba ƙawata. Ni zan tsaya miki mu zubar da cikin nan cikin sirri yanda ba wanda zai sani. Mu yi abin mu mu binne." Ajiyar zuciya ta sauke ta rungume Bibalo. Ta ce, "Na gode ƙawata, Allah ya bar ƙauna." Hararar bayan ta Bibalo ta yi sannan ta amsa da, "Amin amin ƙawata." A zuciyarta kuwa tana ayyana zaki ci ubanki ne yarinya. Kwance yake akan makeken bed ɗin shi sai juyi yake yi. Tsakar dare ne don kimanin ƙarfe 1 ne na dare. Bacci gaba ɗaya ya ƙaurace wa idonsa. Kalamanta na yau ba ƙaramin matsugunni suka samu a zuciyarsa ba. Tunda yake wani magana bai taɓa tada mai hankali kamar yadda kalamanta na yau suka tada mai hankali ba. Kowane motsi zai yi sai kalamanta sun faɗo mai a zuciya kamar a lokacin take sanar da shi kamar haka. "Ƙarya kake Aslam, baka taɓa sona ba. Yaudarar kanka kake yi da cewa kana sona. Bakin da ya furta ƙi ko ya zo ya furta so daga baya ƙarya ce wallahi. To bari na gaya maka, ko ka so ni ko ka ƙi ni Aslam, ni bana son ka, bana son ka, bana son ka. Ka fita a hanyata, Kamal nake so domin shi ne ya so ni ya tallafi rayuwata tun ban san kaina ba. Dan Allah na roƙe ka Aslam, kar ka ƙara shiga sabgata domin na zama mallakin wani. Nan da 'yan kwanaki zan zama mallakin farin cikin zuciyata Kamaluddin." A fili ya furta, "Mallakin wani nan da 'yan kwanaki? Ina, wallahi baki isa ba ki zama mallakin wani ba matuƙar ina numfashi. Kamal, wallahi ka rabu da matata ko kuma na maka mugun lahani wallahi. Baka isa ka shiga gonata ba. Zan yi maganin ka ne Kamal. Ni za a yaudara? Ni za a munafunta?" Haka ya ta sumbatu kamar wani taɓaɓɓe. Ƙarshe dai wata zuciyar ta bashi shawarar da ya tashi ya alwala ya kai kukan shi gurin mahaliccinsa. Haka ko ya miƙe ya ɗauro alwala ya zo ya nafilfili. Yana idarwa ya shiga miƙa kukan shi gurin mai duka. Bai yi aune ba sai ji yayi ana kiran sallar assalatu. Tashi ya shiga toilet ya alwala ya tafi masallaci. Yana dawowa ya biya ɗakin Zee, tana nan kwance kamar gawar sababi. Har aka gama kiraye-kirayen sallah aka tada sallah aka idar ko motsi ba ta yi ba. Tashin ta yi ta hanyar zuba mata duka a cinya. A firgice ta farka ba ko addu'a. Tsaki ya ja ya fice daga ɗakin. Cikin sauri ta ɗauko ta ɗuro daga kan gadon. Tunawa da ta yau Bibalo za ta raka ta asibiti a zubar da cikin nan tun kafin ya bayyana. Ta yadda ƙwallon mangwaro ta huta da ƙuda. Dan ita ma akan batun cikin nan jiya da ƙyar ta yi bacci. Sai da ta kira iyayenta ta gaya masu, dukkansu cewa suka yi ta je ta zubar. Wai bata isa haihuwa ba. Yana shiga ɗakin shi ya zauna ya yi azkar da karatun Alƙur'ani mai tsarki. A ƙarshe ya duƙufa yana ta kai kukan shi gurin mahaliccinsa cikin ƙasƙantar da kai da miƙa wuya. Kafin gari ya haske kuwa ya samu sauƙi sosai a cikin ransa. Damuwa da baƙin cikin da yake ciki ya ragu fiye da kaso 50 cikin 100. Har yana jin yau zai shiga ofis ɗin shi, wanda rabon shi da ofis ɗin har ya manta ma. Sai assistant ɗin shi ne ke tafiyar da komai na kamfanin. Wanka ya shirya cikin shirin fita ofis, yana gamawa kuwa ya leƙa ɗakin Zee ya sallame ta. Dama dai ba batun karyawa a gida. Shiga motar shi ya nufi gurin da yake zuwa ya fakin kullum don ganin Asma. Yau kam ta ci sa'a ya samu ganinta. Saɓanin wata ran da ko ya zo ba zai ganta ba saboda wani bin lecture rana take da shi. Suna wucewa shi ma ya ɗauki hanyar zuwa ofis. Message ne ya shigo wayar shi, sharewa don ya san ƙila kamfanin layi ne. Sai da ya isa kamfani ya samu shiga ofis ɗin shi ya zauna tukunna. Sannan ya ɗauki wayar shi da niyyar kiran PA ɗin shi. Ya tuna da message ɗin. Buɗewa ya fara karanta tun kan ya kai ƙarshe. Ya ja wani mugun tsaki. Inda irin waɗannan saƙonnin ne ya saba cin karo da su jifa-jifa. Saƙo ne na kalaman soyayya zafafa daga Bibalo. Delete ɗin saƙon ya ci gaba da duba ayyukan da ke gabansa. Can kuma sai wani message ɗin ya sake shigowa, kamar ba zai duba ba, sai kuma zuciyar shi ya dinga azazzalar shi akan ya buɗe saƙon ya gani. Buɗewa ya fara karantawa tun kan ya ƙarasa karanta saƙon. Saƙon ya ji kanshi na juya mashi. A fili ya furta, "What? Impossible. Cikin nawa za ta zubar? Tana hauka ne hala." Zama ya dabas akan kujerar shi mai jujjuyawa. Can kuma ya zabura ya miƙe, ya san za ta aika. Yanzu me zai yi don ya dakatar da ita? Lambar da aka turo mai saƙon ya shiga kira. A can ɓangaren Bibalo ta ɗaga kiran cikin kisisina. Ta ce, "Amincin Allah ya tabbata a gare ka ya kai Aslam tauraron zuciyata." Cikin tsawa ya katse ta da cewa, "Wace ce ke?
Me kuma kika sani game da matata? Murmushin barikanci ta, matarka ko maƙiyarka? Lalle Aslam, har Zainab kake kira da mata? To bari na gaya maka, zaune kake da kasurguman maƙiyarka baka sani ba. Katse ta yi da cewa, ba abin da na tambaye ki kenan ba. Kin tabbatar abin da kika faɗa min gaskiya ne? Dan idan na yi bincike na gane wani abu daban, rashin kashinki ya bushe wallahi. Matuƙar kina cikin duniyar nan baki mutu ba, ko ina kika shiga sai na lalubo ki. Ya ƙarashe maganar cikin wani irin razanannen tsawa tare da dukan tebul ɗin gaban shi, sai da takardun da ke kai suka tarwatse. Cikin bibalo ne ya ba da wani irin sauti ulululululu, alamar zawo na kaɗuwa. Dan ba ƙaramin firgita kalaman Aslam da tsawar da ya daka mata yayi ba. Amma kasancewar ta gogaggar 'yar duniya ya sa ta dake ta fashe da kukan makirci. Cikin kuka ta ce, wallahi Aslam, ni masoyiyarka ce. Hakan ne ma ya sa na kira ka, dan ba zan so wani abin cutarwa ya same ka ba. Ni ƙawar Zainab ce, mun haɗu kimanin wata ɗaya kenan da suka wuce, kuma kullum takan gaya min ita ba ta ƙaunar ka, ta tsane ka. Da na sanin aurenka take yi, ita wallahi da za ta samu dama kashe ka za ta yi har lahira. Ni kuma haka kawai sai Allah ya ɗaura min so da ƙaunar ka na gaskiya. Ni nake tausanta na hana ta aiwatar da mugun nufinta a kanka. Ta sha kawo maka farmaki ina kare maka. Kwatsam jiya ta same ni da batun cikinka da ya bayyana a jikinta, amma ta ce ita zubarwa za ta yi, ba za ta iya haɗa zuri'a da kai ba. Na ba ta haƙuri, na ba ta haƙuri, ta ƙi haƙura. A haka ma muka rabu. Shine ɗazu da safe ta zo gidanmu wai na zo na raka ta ta zubar da ciki. Na ce ba za ni ba. Ba ita ma na shiga mata nasihar kar ta yi haka, amma ta fice ko waiwaye na ba ta yi ba. Wai in na ga ta fasa zubar da cikin nan, yau ranta ne ya fita daga gangar jikinta. Tana fita na ta kiranta ta ƙi ɗagawa. Shine na tuna da wani namba da ta taɓa bani.